العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar, 8 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1443, wanda ya daidai da 9 ga watan April, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2022. Allah Maɗaukakin sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan wata mai albarka kuma wata mai daraja, da fatar Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagora a cikin karatunmu. Muna karatu ne a Suratul Bakara, aya ta 168, inda muke bayani akan zambiyoyin shedan, hanyoyi bakwai waɗanda shedan yake ta ƙoƙari dare da rana, a rani da damana, ya ga ya ɗora ɗan adam. Wanda muna bisa hanya ta biyu, ita ce bidi'a, musamman a cikin aƙida. Wanda mun kawo abin da ke kawo wannan matsalar ko kuma dabaran da Iblis ke yi, ke amfani da ita wajen ya ɗora mutane zuwa ga irin wannan bidi'ar. Dabarar ita ce ya sa al'ummar da suka zo ƙanani ya zan ba su girmama manyansu. Ƙananan ɗalibai su ji cewa yanzu sun kai matsayin manyan malamansu, kai har ma sun zarce. Mutanen yau su ji cewa sun fi magabatansu. To idan al'amari ya kasance haka, sai barna ta shigo cikin addinin Musulunci, wadda wannan barnan za ta game musulmi ko'ina, wanda ya yi sababiyar tafowarta da ma wanda bai yi sababiya ba, wanda ya san dalili da wanda bai san dalili ba.
Duka za ta game al'umma. Dama haka fitina take, haka musiba take. Idan ta rutso ma al'umma, to za ta game wanda ya jawo ta da wanda bai jawo ba, za ta game kowa da kowa. To bisa ga wannan muka ɗauko misali na yadda Iblis ya rutso da ɓarna ta farko a cikin musulmi tun lokacin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna da yawa a doron ƙasa. Ya kawo ɓarna ya zuba a cikin al'umma. Wannan ɓarna kuma mutane ne suka fito gauga'u daga ƙasashen duniya daban-daban, ɓangaren su daga ƙasar Kufa, ɓangare daga Basara, ɓangare daga Sham, ɓangare daga Misra. Suka farma khalifan musulunci Usman bin Affan, suka yi ta zagi, suka yi ta aibantawa, wanda daga ƙarshe ma suka kashe shi. Wannan kisan da aka yi ma Usman ya zama sababiyya na yaƙi tsakanin sahabbai, waɗanda dukkanin su manufarsu shine su gyara, amma kuma sai gashi yaƙi ya kasance, wanda a cikin wannan yaƙin Allah ya tsare Ummul Mu'minin Aisha, da musulmi ya sa takobi ya sari matar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kun ga da an bar ma musulunci mummunan tarihi. Sa'an nan na biyu, a cikin yaƙin aka kashe Zubairu bin al-Awwam, aka kashe Talhatu ibn Ubaidillah. Waɗannan fa dukkaninsu suna daga cikin al'ashara al-mubashsharuna bil janna. Kun ga a cikin yaƙin aka kashe su. Yaƙi ne na musulmi da musulmi. Su kun ga abin da ya jawo shi, al'amarin waɗancan gauga'u da ba su ganin girman sahabbai, waɗanda ke so a ta fitina, su ne dalili. Ga shi ya zama dalilin zubar da jinin mutane masu yawa, kuma zub da jinin farawa ne. Domin bayan an gama wannan yaƙin, an komo gida an zauna, ko wani al'amari ya ɗauki mazaunin shi, yaƙin bai ƙare ba. Gwamnan musulmi na ƙasar Sham, wanda gwamnan Sham ne tun a lokacin Umar al-Faruk, ya kai shi ƙasar Sham ya ba shi gwamna. Usman bin Affan ya zo ya tabbatar da shi. Don haka ya daɗe a ƙasar Sham. Sannan gashi mutum mai yawa alkhairi, ya ɗibi dukiya ya ba wannan, ya ɗiba ya ba wannan, ba abu ne mai wahala gare shi ba. Sannan gashi mutum ne wanda ya iya siyasar zamantakewar rayuwa. Ta haka mutanen Sham gabaki ɗaya suna bayan shi. Sannan ƙasar ta Sham wani irin babban yanki ne. Gwamna ne kam, amma jihar shi ta Sham to kila tana matsayin kamar a haɗe jihohi 10 na Najeriya. Kai kaɗai a samu manyan jihohi 10 na Najeriya, kila a ce a ɗauki Lagos, a ɗauki Kano, a ɗauki Abuja, a ɗauki Kaduna, a ɗauki Port Harcourt, shine Rivers ko, a ɗauki Enugu, a haɗe maka irin waɗannan jihohin manya-manya, a ce kai ne gwamna, a haɗe su guri ɗaya a ce kai ne gwamnansu. Kaga gwamna ne mai ƙarfi, super gwamna ko? To haka Mu'awiya yake. Don haka gwamna ne wanda yake mai matuƙar ƙarfi. To an kashe Usman. Matar Usman bin Affan Na'ila an gutsura hannunta. Don haka ta ɗauki rigar Usman da jini ta miƙa wani sahabi da ake kira Nu'man bin Bashir. Ta ce je ƙasar Sham ya miƙa musu su ga aikin da aka yi, su ga ta'annutin da aka yi ma khalifa a cikin garin Madina. Nu'man bin Bashir ya ɗauki rigar ya ji da ita tare da yatsun matar Usman bin Affan. Don haka lokacin da mutanen ƙasar Sham suka ga rigar Usman, abin ya firgitar da su. Don haka gabaki ɗaya garin ya cika da kuka.
Dajju jami'an bil buka, gabaki ɗaya suka fashe da kuka, garin ya cika da kuka. Wa ba ya Mu'awiya alal mutalaba bi dami Uthman. Don haka sai suka taru suka yi mubaya'a ga Mu'awiya cewa lalle sai an je an ƙwato jinin Usman, jinin Usman ba zai ji ga banza ba. Sai yi mubaya'a lalle sai Ali bin Abi Talib ya kama waɗanda suka kashe Usman ya kashe su, ko kuma ya kama su ya tattaro su ya kawo su ƙasar Sham inda Mu'awiya, shi ko Mu'awiya ya sa su cikin kotun Sham a zartar musu hukuncin kisa, sa'annan duka a kakkashe su. Idan aka yi haka to Sham da waɗanda suke cikin ta gabaki ɗaya za su yi mubaya'a ga Imam Ali. Wa Allah yu'tul bai'ata li Ali, kuma suka rantse cewa ba za su yi mubaya'a ga Ali ba illa iza aqama al-hadda alaihim, sai fa idan ya tsayar da haddi akan waɗannan mutanen. Aw aslama qatalata Usmana li Muawiyata li yuqima al-hadda alaihim, ko kuma ya zamanto ya miƙa waɗannan da suka kashe Usmanu zuwa ga Muawiya, Muawiya ya tsayar da haddin nan gare su. Wuta ta ruru. Ali ya ce ya kai Muawiya, ka yi ƙoƙari ka yi mubaya'a, mu taru kalmar mu ta zama ɗaya, biranen musulunci su dawo ƙarƙashin shugabanci ɗaya, saboda yanzu ga tawaye nan, wuri kaza sun yi tawaye, guri kaza sun yi tawaye, guri kaza sun yi tawaye. Sa'an nan ga waɗannan mutanen yawa ke gare su, mutum 6,000 zuwa 10,000, cewa a kama su a yi musu yankan rago su 6,000 ko su 10,000, ko a ɗibi wani yanki daga cikinsu a ce za a yanka shi, abu na mai wahala. Idan aka ce za a yanka ko da mutum 10 na cikinsu, sauran ba za su ƙyale ba, za su farma sauran al'umma da yaƙi. Sa'an nan ga su sun cika garin Madina, lungu-lungu, loko-loko na garin Madina suna shiga suna fita. Don haka abu ne wanda yake mai matuƙar wahala. Don haka su bari kalmar musulmi ta haɗu guri ɗaya, musulmi su dunƙule su zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya, ƙarƙashin shugabanci ɗaya. Sa'an nan idan al'amari ya yi ƙarfi sai a tsaya a yi bincike, a ɗauki matakin da ya kamata. Mu'awiya ya ce wallahi shi kam bai gamsu da wannan jawabin na Sayyidina Ali ba. Wanda ɓangaren sahabbai akwai waɗanda suka samu Mu'awiya suka ba shi shawara cewa kada ya ɗauki wannan matakin, ya sauko bisa ga matakin da yake kai shi, ya yi mubaya'a ga Ali tukun. Bayan ya yi mubaya'a ga Ali, sa'an nan daga baya sai ya nemi jini. To ga ko ɗayan gefen shi kuma Ali har ya shirya sabbin gwamnoni waɗanda zai tura zai sauke Mu'awiya. Don haka Mu'awiya na gani idan aka sauke shi yanzu ƙarfin da ke gare shi an zare shi daga hannun shi, kenan ba a nufin hukuntar da waɗanda suka kashe Usman. Don haka kamar wata dabara ce dai Ali ke yi waɗannan da suka kashe Usman su sha gabanza. Bisa ga wannan Mu'awiya ya nace akan fahimtar da yake a kanta. Ɗaya daga cikin sahabbai wanda ake kira Abu Muslim Al-Khawlani, sahabin nan da ya tafiya saman ruwa ko? Wanda Abu Hurairah ke ba da labari, ya taka da su saman ruwa, ya yi tafiya da su, an tsallake ruwa tsakanin wanda yake tafiya da ƙafar shi da wanda yake tafiya saman raƙumi ko doki, babu wanda ƙafar shi ta jiƙe, haka ma babu wanda ƙafar dabba shi ta jiƙe har suka tsallake ruwan. Sa'an ya waiwayo ya ce idan akwai wanda wani abu nashi ya faɗi cikin ruwa ya faɗi, mu je mu ɗauko mishi. To wannan Abu Muslim ya cimma Mu'awiya ibn Abi Sufyana, yace anta tanazi'u aliyan fil khilafa, yace yanzu kai kake jayayya da Ali cikin khilafa, kana ganin ka cancanci khalifanci sama ga Ali.
Awa anta misluhu, shin yanzu kai kana ganin kanka ka kai kwatankwacin Ali? Kaga ko kusa babu musulmi na kirki wanda zai dibi Muawiya ya ce ya kai matsayin Ali ko? Kun gaba ta yi gaba. Tsakanin Ali da Muawiya akwai bambanci mai nisa wanda ya wuce lissafin mai lissafi. Don haka faƙala Mu'awiyatu, sai Mu'awiyatu ya ce la unazi'uhu fil khilafa, ya ce wallahi ban jayayya da shi cikin khalifanci. Wa inni a'lamu annahu afdalu minni, ya ce kuma ka sani ya Abu Muslim, ya kai Aba Muslim al-Khawlani, ka sani cewa ni na fi kowa sanin cewa Ali shine mafifici bisa gare ni, wa ahaqqu bil amri minni, kuma cewa Ali shine mafi cancantar shugabanci bisa gare ni. Walakin alastum ta'lamuna anna Usmana qutila mazluman, ya ce ashe ba ku san Usmanu an kashe shi yana abin zalunta ba. Yace kuma wa ana Ibnu ammihi, ka sani fa ni dan dan ammin shi ne, wa waliyihi, kuma ni awwal ni ne waliyin shi, ni dan dan ammin Usman nake, dan uwan Usman nake, sannan ni waliyin Usman ne. Duk inda haƙƙin Usman ya shiga duniya zan iya zuwa in kwato shi, saboda ni jinin shi ne, dan uwan shi ne. Yace wa atlubu bidamihi, haka ni yana neman jinin Usman ne. Yace fa'atu aliyan, ku je ma Ali, fa qulu lahu yudfi lana qatlata Usmana, ku ce ya ba mu waɗanda suka kashe Usmanu, idan ya ba mu su muka kashe su to za mu yi mai mubaya'a, mun san ya fi mu, kuma mun san ya fi kowa cancantar khalifanci yau bisa doron ƙasa. Don haka ba mai jayayya da khalifancin Ali. Kun ga Muawiya bai jayayya da Ali wajen shugabanci ko? Ko Muawiya bai taɓa iddi'a'in cewa ya kai ga Ali ba. Wanda duka je na ƙoƙarin kai Muawiya matsayin Ali ko ya fifitar da Muawiya akan Ali, to nasibi ne. Akwai wata kabila wadda ake kira a kabila ce wadda suke fifitar da Muawiya, suke kuma son sahabbai, amma kuma suna ƙin Ahlul Baiti, su ne nawasib, suna ƙin Ahlul Baiti, ba su son dangin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mafi yawancinsu a lokacin ƙasar Sham suke zaune. Wanda wannan ya faru ne saboda musibar duk dai waɗannan da suka kashe Usmanu. Domin da aka kashe Usmanu, Ali ya hau khalifanci, ɓangaren mutane sun bi khalifancin Ali, ɓangare kuma sun ce ba za su yarda da khalifancin Ali ba sai in ya kashe waɗanda suka kashe Usmanu, gefen Muawiya ko? To ƙarƙashin Ali, magoya bayan Ali, sai aka samu wasu waɗanda suka wuce gona da iri, suka fito suka riƙa zagin sahabbai, suka fito suka riƙa aibanta har waɗanda ma sun daɗe da wucewa, su Abubakar da Umar. Kai har aka samu waɗanda suka yi da'awa ta uluhiyya ga Ali, suka ce ya Ali anta huwa, kai ne shi. Ya ce man? Sun ka ce Allahu. Ali ya yi kalima ya ce falamma ra'aitu amuran amuran munkaran, lokacin da na ga al'amari al'amari abin ƙi, ya ce ugish tunari wada auta kumbura, sai na kura wutata, sai na kira ba na da ake kira kumbur, na ce duk wanda ya koma cewa ni ne Allah a jefa shi cikin wutar. Aka kama su aka riƙa jefawa. Daga ƙarshe suka ce to ai ba mu ma san kai ne Allah ba sai yanzu, domin ba mai azaba da wuta sai Allah, kuma gashi yanzu kana azaba da wutar. To waɗanda suka zurfafa gefen Ali suka wuce gona da iri, sai suka tsallake iyaka, kamar waɗanda suka zurfafa wajen Annabi Isa ko, sai suka wuce iyaka. To shi ma gefen Muawiya ƙasar Sham akwai waɗanda suka wuce gona da iri, sai suka dawo suna zagin Ali, har suka wayi gari ma irin waɗannan mutanen suna ganin duk Ahlul Baiti ma gabaki ɗaya ba mutanen kirki ba ne. Waɗancan masu zagin Sauran sahabbai suna son Ahlul Baiti. Nan ne aka samu Rafida, su ne Shi'a, suka bulla. Su kuma waɗanda suke son ɓangaren Mu'awiya suka zurfafa, suka wuce wuri, suka waye gari suna zagin Ahlul Baiti, su kuma su ne Nawasib, su ne Nasibawa, ƙungiya ce ta Nasibawa. An fahimci wannan? Kun ga sai firak sun kai ta fitowa nan take, ƙungiyoyi suka yi ta fitowa, suka yi ta fitowa, wanda asalin musibar duk ya samu asali ne wajen kashe Usmanu ɗin nan. Ba don da wannan abin da ya faru ba, da duk waɗannan musibin ba su faru ba. Gauga'u ne kurum waɗanda ba su san addini ba suka zo suka aikata abin da suka aikata. Gashi an zub da jinin sahabbai zai yawa, sahabbai masu yawa, an gama zubar da jinin sahabbai masu yawa, kuma an dawo yanzu kuma ana hararen juna. To wannan bayani na tattaunawar Abu Muslim Al-Khawlani da Mu'awiya ibn Abi Sufyana ya zo a littafin Fathul Bari na Al-Hafiz Ahmad bin Ali ibn Hajarin Al-Asqalani a jizi na 13, shafi na 86. Sa'annan da littafin Al-Bidaya wa Nihaya na Ibn Kathir a juz'i na 8, shafi na 129, da littafin Tarihul Islam na Imamu Zahabi, juz'in farko, shafi na 465. Haka ma malaman musulunci da dama sun tabbatar da cewa Mu'awiya bai taɓa musun khalifancin Imamu Ali ba, bai taɓa ba, ko bai taɓa ganin cewa ya kai matsayin Imamu Ali ba. Sa'annan ko bai taɓa ganin cewa akwai wani wanda ya cancanci shugabanci sama ga Imamu Ali ba. Hasali ma ya san Ali ya fi kowa cancanta, sai dai abin da yake jayayya shine jinin Usman. Cikin malaman da suka yi irin wannan bayanin akwai Ibn Hazmin Az-Zahiri Al-Andalusi, sannan akwai Al-Hafiz Ibn Hajarin Al-Asqalani, sannan ga irin su Imam Al-Haythami, kai har irin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, duka su yi bayani irin wannan. Muawiya ya tabbatar da Ali shine ya cancanta, ko bai jayayya da Ali a cikin sha'anin khalifanci. Shi ba ne yake jayayya ba, inda yake jayayya jinin Usmanu, waɗanda suka kashe Usmanu a kamo su a kashe. Shi ko Ali inda yake jayayya a bari a bi a hankali, gaggawa daga shaidan take, a bari kalmar musulmi ta haɗe, shugabancin musulmi ya zama ɗaya, al'ummar musulmi ta dunkule ta zama ɗaya, domin al'ummar ta tarwatse ba ta iya fuskantar kowa ta yaƙe shi. Hasali ma in an je gari a yaƙi waɗannan mutanen, ba mamaki mutanen su samu nasara akan musulmi. Don haka dole sai an bi a hankali. Shi ko Mu'awiya ya yi tsaye ya ce shi da Ƙur'ani yake aiki. Suratul Isra'i aya ta 33, Allah maɗaukakin sarki na cewa wa man qutila mazluman.
وأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا.
Mu'awiya ya ce wannan ayar fa cikin Ƙur'ani take. Allah Maɗaukakin sarki na cewa wa man qutila mazluman, duk wanda aka kashe yana abin zalunta, kamar irin Uthman da aka zo aka yi kisan gila yana wanda an ka zalunta. To faqad ja'alna li waliyihi sultanan, to mun sanya ga waliyin shi, ga majibinci al'amari ne, mun ba shi sultanan iko na ya je ya kwato jinin shi. An fahimci wannan? Allah ya ce ya ba shi iko, ya ce don haka ni ina da sultani daga Allah cewa sai na kwatar jinin Usmanu. Kun ji tawilin Qur'ani ne yayi ko? Shi kuma Ali yana ganin ba haka ya kamata a yi ba, a tsaya a bi a hankali. Ba a ce ba a kwato haƙƙin ba, amma Allah bai ce eh an kashe mutum yau dole yau yau sai an kwato haƙƙin nan yau ba. Kowane al'amari ana ɗaukar daga wanda ya fi wannan muhimmanci, al'amura sama-sama suke.
Shugabancin musulmi shine mafi sama, shine mafi muhimmanci. To a daidaitar da shugabancin. Haɗin kan al'ummar musulmi shine mafi ɗaukakar abu. To a fara ganin cewa musulmi sun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya tukun gabanin a zo biɗar jinin Usmanu, domin jinin Usmanu bai kai darajar haɗin kan al'ummar musulmi ba. An fahimci wannan? So rashin fahimta ta shiga cikin wannan al'amarin. Shi dai Mu'awiya ya yi tsayin shi, bai gamsu da komai ba sai kwata jinin Usmanu. An fahimci wannan? Mu'awiya ya rubuta takarda ya tura ma Ali, ya tara mutanen Sham ya ce to ga takarda na rubuta zan tura ma Ali. In Ali ya yarda da abin da ke cikin takardar nan mu zauna da shi lafiya, in bai yarda ba to Allah ya ba mu sultani, Allah ya ba mu ikon mu je ko yaƙi za mu yi, mu yaƙi Ali har sai mun ga cewa mun kwata jinin Usmanu. Mutane suka taru suka ce su yi mishi mubaya'a akan haka. Don haka Mu'awiya ya rubuta takarda zuwa ga Ali, ya ce ma Ali in kunta sadiqan fa amkinna min qatalati Usman naqtuluhum bihi. In dai ka kasance mai gaskiya cikin lamarinka, to ka ba mu waɗanda suka kashe Usman mu kashe su matsayin ainihin fansa ga jinin Usman. Idan ka aikata haka to wa nahnu asra'u ilayka ijabatan, za mu zama mafi gaggawar karbawa zuwa gare ka, za mu je mu yi maka mubaya'a wa uhum ta'a, kuma za mu fi kowa yi maka da'a. Wa illa idan ba haka ba to falaysa laka wala li ashabika indana illa sayf, to baka da komai a gurin mu, mu da jama'ar mu gabaki ɗaya face takobi. Lalle za mu sa takobi mu yaƙe ka sai mun maishe ka bisa ga wannan ayar. Fa wallazi la ilaha gairuhu, ya ce ina rantsuwa da wanda babu macancancin bauta sai shi, la natlubanna qatlata Usmana fil barri wal bahri, lalle sai mun nemi waɗanda suka kashe Usmanu a bisa tudu ne ko cikin ruwa, wal jibali war rimal, cikin duwar watsu suka shige ko cikin yashi, hatta naqtulahum aw talhaqa arwahuna billahi, har sai mun kashe su ko kuma su sun kashe mu. Lalle ba za mu ƙyale ba. Yace wassalamu alaikum. Ya aika wannan takardar zuwa ga Usmanu, zuwa ga Ali bin Abi Talib. Ali ya diba takardar bai ji daɗi ba. A wata ruwayar ma Muawiya ya aika wani ɗan saƙo zuwa ga Ali. Lokacin da wannan ɗan saƙon ya shiga zuwa ga Ali, ɗan saƙon ya ce ma Ali, laqad taraktu wara'i 60,000 shaykhan, ya ce wallahi na bar tsofo 60,000 yabku na alaƙa su Usmana, suna nan suna ta kuka sun rungume rigar Usman, wa huwa mansubun lahum, wanda wannan rigar an kafe musu ita, tana cikin masallacin ƙasar Dimashq, an kafe musu ita. Wa qad albasuhu min bara Dimashq. Qala Aliyun, Ali na jin irin wannan magana ya ce minni yatlubuna dama Usmana, yanzu ni iri na Ali dan Abi Talib, wanda so na son manzon Allah ne, wanda ya ƙi ni manzon Allah yake ƙi. Manzon Allah ya ce man kuntu maulahu fa haza Aliyu maulahu, Allahumma adi man adahu, Allahumma wali man walahu wa adi man adahu. Wanda manzon Allah yake faɗin falala ta ga ta nan daban-daban, ni surkin manzon Allah, ni ahlu baitin manzon Allah, wanda yake cikin ahlul kisa, ni da ke cikin dangi mafi kusanci ga manzon Allah, ni da manzon Allah ya tarbiyya ta, ni da nake farkon musulunci, yanzu minni ya tsulubuna dama Usman, yanzu an komo gare ni ake neman jinin Usman, ana ganin zan iya haɗa kai a kashe Usman. Sun maƙala, sannan sai ɗaga hannu sama ya ce Allahumma inni abra'u ilayka min dami Usman, ya Allah ina baranta gare ka game da jinin Usman.
Allahumma inni abra'u ilayka min dami Usman, ya Allah ina bara gare ka daga jinin Usman, ya Allah ka san ban da hannu cikin kashe Usman. Ya jidda gare Usman. In dai haka al'umma za ta koma ta rarrabu, a yi ta faɗa da juna, ana zargin juna, ana jefa maganganu irin haka, to waɗanda suka kashe Usman sun kuɓuta, dama haka su suke so. Wannan yana cikin a tarihu Tabari, sa'an yana cikin Albidaya wan Nihaya na Ibn Kasir. To a takaicen takaitawa dai wannan shine dalilin da yasa faɗa ya ruru tsakanin Muawiya da Ali. Aka haɗu a wani bagire da ake kira Siffin, aka gwabza faɗa wanda yake mai muni. Aka kwan aka tashi, aka kwan aka tashi, aka kwan aka tashi, ana zubar da jinin musulmi. Makaranta Alƙur'ani, masana sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kullun safe waɗanda ake zubar da jininsu lissafinsu dubbai yake tafiya. Kullun dubban mutane ake zubarwa. Ɓangaren su daga cikin sahabban ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wallahi a haka aka zubar da jinin sahabbai masu yawa, waɗanda a tarihi ba a taɓa zubar da jinin sahabbai yawan waɗannan ba har zuwa wannan lokacin. Har zuwa wannan lokacin, daga lokacin Annabi zuwa wannan lokacin ba a taɓa samun sadda aka zubar da jinin sahabbai kamar wannan lokacin ba. Yaƙi ya ruru, fitina ta girma, bala'i ya kai inda ya kai. Yaƙi da ake ta gwabzawa, ko mutane kowa cikin shakka yake. Da yawa suna dibin wai muna kan gaskiya. Akwai ma wata ƙadiyya wadda ta faru lokacin da aka jera sojojin yaƙi, ga sojojin Mu'awiya ga sojojin Ali, ana fuskantar juna za a fara yaƙi. Daga cikin sojojin Mu'awiya akwai waɗanda tabbas sun taɓa ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam da kunnuwansu. Lokacin da ake gina masallacin Annabi na Madina bayan yin hijira, an zo ana ɗaukan bululuwa ana gina masallaci. Kowane sahabi yana ɗauka bulo ɗaya yana kai yana ba mesin ana gina ko? Ammar bin Yasir saboda tsananin son Annabi shi bulo biyu yake ɗauka. Annabi na hango Ammaru haka ɗauke da bulo biyu, sai Annabi ya aje nashi ya rugo ya riƙa kakkaɓar jikin ƙasa daga jikin Ammar, yana wai ha Ammar taktuluka fi'atul bagiya, wai ha Ammar taktuluka fi'atul bagiya. Yana kai canka Ammar, wata al'umma 'yar tawaye ita za ta kashe ka, wata al'umma 'yar tawaye ita za ta kashe ka. Haka Annabi yake faɗan ma Ammar, yana faɗin wata al'umma 'yar tawaye ita za ta kashe ka. Don haka sahabai sun san duk yaƙin da aka kashe Ammar, to Ammar yana goyon baya inda gaskiya take ne. Waɗanda suka kashe Ammar su ne suke bisa kuskure. Sahabai su yi amannar da haka. Don haka da yawa daga cikin sojojin Mu'awiya suna gudu a kashe Ammar cikin wannan yaƙin. Idan an kashe Ammar cikin yaƙin, to babu shakka kenan su ne bisa kuskure, Ali da rundunarsu su ne bisa kan gaskiya. Don haka ko ga kaga Ammar ba ka sa takobi ka sare Ammar. To an jera yaƙi, sai wani daga cikin sojojin Ali sai buɗe baki ya ce kai co waɗancan sun kafurta za su yaƙi Amir, ya riƙa faɗin maganganu haka. Sai Ammar ya kwaɓe bakin shi ya ce tar da abin da kake faɗi. Ya ce mu ɗaya ne, ƙur'ani ɗaya muke karatu, alƙiblar mu ɗaya ce da mu da su, me za ka faɗi? Dukkaninmu gabaki ɗaya mu musulmi muke, faɗa ne na tsakanin musulmi da musulmi. Ashe kaga ko su sun san cewa faɗa ne na musulmi da musulmi ko? Ina fatar an fahimci wannan. Wanda malamai da dama sun yi baboba cikin littattafansu cewa musulmi akwai lokacin da zai halatta a yi faɗa tsakanin musulmi da musulmi.
Idan ya kasance ɓangaren musulmi sun fita sun ƙi yin ɗa'a ga shugaban musulmi, to ya halatta ya yaƙe su har sai ya maishe su bisa ga hanyar Allah. Wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma ko fa in bagat idahuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. Kaga fa qatilu allati tabghi, Allah ce ku yaƙi wannan wadda ta yi tawaye, ku yaƙe ta wadda ta yi zalunci, ta yi tawaye, hatta tafi'a ila amrillah, har sai ta dawo zuwa ga horon Allah. Kun ga Ali yana aiki da wannan ayar ne, don haka zai yaƙe su ne har sai sun dawo. Su kuma suna ganin suna aiki ne da aya ta 33 a suratul Isra. Kun ga kowannen su yana akan tawili ko? Sai dai dole ɗayan su yana akan gaskiya, yana akan daidai, ɗaya yana akan kuskure. To wanda yake akan daidai shine Ali, waɗanda suke akan kuskure shine gefen Muawiya. To amma ijtihadi suke yi. Mujtahidi idan yayi ijtihadi yayi kuskure yana da lada ɗaya, idan yayi daidai yana da kuma lada biyu ko? Don haka su ma suna da ladarsu ta ijtihadin da suka yi. Amma ko Ali bai dibin cewa kafare ne yake yaƙi. Ai tun gazwatu Jamal, lokacin da aka kashe Dalha ɗan Ubaidillah, ba rungume Dalha ya bana kuka, yana faɗin kai co ina ma a ce uwar Ali ba ta haifi Ali ba, kai co ina ma a ce Ali ya mutu shekaru 20 da suka wuce, kai co ina ma a ce na kasance nasiyan mansiya. Haka Ali ke kuka. In ya kashe kafuri yana kuka? Kafuri nawa ya kashe lokacin annabi? Mun taɓa jin kuka ne? Sannan manzo Allah ya ce man sarrahu lokacin yaƙin Uhud, lokacin da aka halbi manzon Allah, ana son a halbi manzon Allah, da duk aka ɗaga mashi Ɗalha sai ya tara hannunai, mashin ya kafe ga hannun Ɗalha. Da duk aka halbi manzon Allah, Ɗalha sai ya duba ya ga cewa e yanzu ina da rai da lafiya zan ƙyale a halbi manzon Allah, sai ya tara hannun shi, mashin ya kafe mishi. Mashi uku suka kafe ga hannun Ɗalha, sai ga mala'ika Jibril ya sauko, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai wa minhum man qada nahaba wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Sai ga mala'ika ya sauko da wannan ayar. Manzon Allah ya ce man sarrahu an yanzura ila ahlil janna, wata ruwaya kuma ila shahidin. Kun ga manzon Allah shahidi ya kira shi, kuma Ali yake yaƙi amma kuma shahidi ne. Gashi yana yaƙan Ali amma kuma shahidi ne, manzon Allah ya kira shi shahidi. Yace fal yanzur ila Talha ibn Ubaidillah. An fahimci wannan? Sannan daga cikin waɗanda ba su wa Ali mubaya'a ba, ba su dai yaƙi Ali ba, ba su mai mubaya'a ba lokacin, akwai Sa'ad ibn Abi Waqqas, ɗaya daga cikin al'ashara al-mubashsharuna bil janna. Ali da kai ne ya ce ban taɓa jin manzon Allah ya haɗe ma mutum ɗaya uwa ta da uba ne ba in ba Sa'adu ba. Yace ya Sa'adu fidaka abi wa ummi. Amma ko bai wa Ali mubaya'a ba. Ku kalla ku ga yadda abin ke tafiya. Don haka abu ne wanda kai a yau kai awa da za ka sa bakinka ciki, kai awa. Al'amari ne na mumine waɗanda sun fi ƙarfinka, sun fi ka imani, sun fi ka son Allah, kuma Allah ya fi son su bisa ga zuri'a ku ga baki ɗaya. Sun bi manzon Allah cikin kowace irin sa'a, cikin daɗi, cikin wahala. Sun bi manzon Allah. Sa'adu ya ce mun bi manzon Allah cikin wahala har sai da ya kasance bakunan mu sun kuraje saboda cin ganye na ƙaya, har sai da ya kasance inda duk muka tsugunna muka yi kashi zaka ce raƙumma ne suka zo wannan gurin, saboda kashinmu ya koma na haki ne irin na raƙumma. Haka suke biye da Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin daɗi da cikin wahala, cikin ƙishirwa, cikin yunwa, a kashe su su kashe. Wani ya ɗauki takobi ya fuskanci mahaifin shi, su yi fito na fito da mahaifin shi, ya sa takobi ya cire kan mahaifin shi, ya juyo yana farin ciki ya kashe mahaifin shi, musulunci ya ci gaba. Wani ya kwashe dukiyar da Allah ya mallaka mai gabaki ɗaya duniya ya zube wa manzon Allah. To irin wannan kana iya sa kanka ciki? Shi yasa Ammar ya kwaɓe waɗannan mutanen masu wannan ɗumin, ya ce ku kama bakinku, ya ce alƙiblar mu ɗaya, ƙur'ani ɗaya muke karatu, sallah Iri guda muke yi, komai namu iri guda ne, musulmi ne ke yaƙin musulmi. To wannan hadisin na taktuluka fi'atul wagiya, malamai sun ce hadisi ne wanda ake ɗaukar wani babban fikihu a ciki ne. Yana cikin Fathul Bari na Alhafiz Ahmad bin Ali ibn Hajarin al-Asqalani a juz'i na 13 shafi na 92. Alhafiz yana cewa dallal hadisu ala anna aliyan kana musiba. Wannan hadisi yana nuna cewa Ali shine ke kan gaskiya ko? Saboda Ammar yana cikin sojojin shi. Dallal hadisu ala anna aliyan kana musiba, hadisi na nuna cewa Ali shine daidai fi tilkal hurubi a cikin waɗannan yaƙoƙan, li'anna ashaba Muawiya qataluhu, saboda jama'ar Muawiya su suka kashe Ammar bin Yasir. Domin ku ana cikin yaƙin masu hankali suna kaffa kaffa kada takobinsu ya kusanci Ammaru, na aka samu wani takadari ya sa takobi ya sare Ammar. Kamar yadda cikin rundunar Ali ake ta kaffa kaffa kada a kashe Zubairu bin al-Awwam, aka samu wani takadari ya sa takobi ya sare Zubairu bin al-Awwam cikin sojojin Ali. Ali ya ce a fi katili ibn Safiya yuftakhar, cikin kashe Zubairu ake alfahari. Ya ce wala qad sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu qatilu ibn Safiya fi nar. Naji manzon Allah na cewa makashin dan Safiya dan wuta ne, kuma soja Ali ne ya kashe shi, kuma dan wuta ne. Don haka na aka samu wani takadari ya sare Ammar. La haula wala quwwata illa billah. Ana sare Ammar, labari ya cimma Muawiya. Muawiya ya ce mu dakatar da wannan yaƙin, alama ta nuna ba mu akan gaskiya. Amr bin al-As ya ce annabi ya ce taktuluka fi'atul bagiya, ya ce to wa kashe, wane ne ya kashe Ammaru? Ya ce mu muka kashe shi ko ku waɗanda suka ɗauko shi suka kawo shi fagen yaƙin? Ya ce Ammaru da ya tsofo ne, bai ko kamata a ce an fito da shi wajen yaƙi ba. Doki ma idan ya zauna bai zaunuwa sosai saman shi, ya cika da furfura, fata ta tamuƙi, ya tsufa bai gani sosai. To duk wanda ya ɗauko irin wannan tsofin ya kawo shi inda aka rikici, idan ya mutuwa ya kashe shi? A shi da ya kawo shi. Ya ce don haka ai mu ba mu muka kashe shi ba, su suka kashe shi. Ya ce don haka ni na ganin har yau dai muke akan gaskiya. Ma'au ya ce haka ne, ya ce to a ci gaba shi kenan. Aka ci gaba da yaƙi can zuwa a jima, aka ga dai yaƙin dai yaƙi tafiya yadda ake so. Ga alama idan yaƙin na ya ci gaba 'yan kwanaki ƙalilan Ali zai samu nasara. Bisa wannan Amr bin al-As ya ba da shawara, mu ɗaga ƙur'ani mu nemi a yi sulhu da ƙur'ani. Idan aka yi sulhu da ƙur'ani to tabbas gaskiya za ta yi halinta. ‘Yan mu ke kan gaskiya, ‘yan su ke kan gaskiya, duka Allah zai gwadi. Don haka suka samu wani manzo suka turo shi da ƙur'ani, ya yi kira cikin sojoji Ali, ya ɗaga ƙur'ani ya ce Mu'awiya ibn Abi Sufyan ya aiko ni, ya ce yana son a yi hukunci da Alƙur'ani, ya ce yana son a yi hukunci da Alƙur'ani. Nan take wata jama'a daga cikin jama'ar Ali, waɗanda su ɗin nan ne suka kashe dai Usman bin Affan, kuma ba su san a zauna lafiya. Idan an zauna lafiya asirinsu zai tono, za a yi bincike a gano cewa su ne suka kashe Usman, a yaƙe su. Don haka sai suka ce su kan ba su yarda da a tsaya a yi wannan hukuncin da Alkur'ani ba. Abinda kawai su suka sani, a je a ci gaba da yaƙi har sai Allah ya yi hukunci tsakaninmu da su. Ali ya ce a'a, ya ce ina za a ce mutane su ɗaga mana Alƙur'ani su neme mu mu yi hukunci da Alƙur'ani sannan mu ƙi. To waɗannan mutane ne da aka sani da yawan karatun Ƙur'ani, har ma ana kiransu da suna ƙura. Don haka Ali bin Abi Talib ya karanta musu ayar Qur'ani, alam tara ila allazina utu nasiban min alkitabi.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون.
Ali ya karanta musu aya ya ce, "E alam ba ku san Allah Maɗaukakin sarki yana faɗi a cikin Ƙur'ani ba? Alam tara, Allah Maɗaukakin sarki yana ce ma annabi, ya Rasulallah, alam tara, shin baka sani ba, baka gani ba, baka taɓa dubi ba, ilal ladzina utu nasiban min alkitabi, zuwa ga waɗannan da aka baiwa wani rabo daga littafi, yud'auna ila kitabillahi, ana kiransu zuwa ga littafin Allah, liya hakuma bainahum, domin littafin Allah ya yi hukunci tsakaninsu, summa yatawalla fariqun minhum, sa'annan ka ga ɓangaren su suna juya baya, wahum mu'ridun, suna kuma kawar da kai. Yud'auna ila kitabillahi liyahkuma bainahum, gashi ana kiran mu zuwa ga littafin Allah domin littafin Allah ya hukunci gare mu. Kuna zaton mu zamo cikin waɗanda Allah ke cewa summa ya tawalla fariqun minhum wa hum mu'ridun, sa'annan mu juya mu ce ba za mu yi ba? Ali ya ce wallahi sai mun tsaya mun yi hukunci da littafin Allah. Don haka Ali ya ce masojojin Muawiya, bainana wa bainakum kitabullahi azza wa jal. Yace na yadda tsakanina da ku akwai littafin Allah, a sanya shi yayi hukunci tsakaninmu, na yadda. Wayannan dai kawaje suka zo suka yi ta abubuwan da suka ta yi, suka yi ta yi. Ali ya ce wai haku, ya ce kai can ku za ku zamo cikin waɗanda ake kira zuwa ga littafin Allah ya yi hukunci, a ce za a yi hukunci da Alƙur'ani, har ku tsaya kuna wani ja'in ja. Ya ce kai can ku, ya ce ni kam wallahi sai an yi hukunci da littafin Allah. Don haka aka tsaye da yaƙi, aka ce to ya za a yi wannan hukunci? Taro za a yi, jama'a nan su koma nan, wannan jama'a su koma nan, a kama cacan baki, za a cimma natija? Kun ga ba za a cimma natija ba ko? Ai babban abu shine wannan ɓangaren su kawo mutum ɗaya, wannan ɓangaren su kawo mutum ɗaya. Kowa ya san hujjar da suka dogara a kanta. Su koma cikin ɗaki su zauna, su ɗauko littafin Allah su aje tsakaninsu, su riƙa tattaunawa, suna diddibawa, suna lissafawa. In ka ce kaza, ai ga aya kaza, kai ma ai ga aya kaza. Kuma a sa masu tsoron Allah, waɗanda daga ƙarshe duk wanda bai da ya gane cewa ba su akan sawaba, zai sauko ya ce ya aminta da maganar ɗan uwan shi ko? Kun ga sai a dawo a daidaitu. Domin ba a hukunci da littafin Allah ku taru ku dubu kaza nan, mu dubu kaza, wannan ya jefa tashi magana, wance ya jefa tashi magana, za a cimma natija mai kyau? Kun ga ba za a cimma natija ba. Dole dai kowane ɓangare da mutum ɗaya za su yi amfani. Don haka Ali ya ba da Abu Musa Abdullahi ibn Qais al-Ash'ari, wanda shine kamar minista na Federal Capital Territory ko kuma gwamna na Federal Capital Territory, shine gwamnan Kufa, inda nan ne headquarter ta Ali take. Ɓangare kuma na Muawiya suka ba da Amr bin As ya zamo shine shugabansu. To anan sai aka samu makaryata suka yi ta ƙarerayi, wai an zo wajen muƙabala an yi kaza, an yi kaza, menene da menene, aka yi ta ƙarerayi, maganganu waɗanda ba su inganta ba. Ka kawo mini magana da isnadi ingantacce, wallahi babu ta, ƙarya ce kurum. Su dai sun koma cikin ɗaki domin su zauna su yi hukunci wa junansu, su zauna a yi hukunci, an sa kuma lokaci da komi. To sai cikin rundunar Ali fitina ta ɓarki. Su waɗannan ƙurra'u ɗin suka ce wallahi ba su yadda ba, ga su kowannen su rataye da takobi ne, wallahi ba su yadda ba, sai dai a koma a ci gaba da yaƙi. Daga nan suka ware ma suka koma wani guri bayan Kufa wanda ake kira Harur, Suka tare, suka zauna, suka ci gaba da zama. Suka ce kwata-kwata gabaki ɗaya ba su yarda da Ali ba yanzu. Ali ma ya zama kafuri. Sa'annan duka sojojin Ali kafirai ne. Mu'awiya kafuri ne, sojojin Mu'awiya kafirai ne. Suka kafurtar da kowa, suka ɗauki wata hanya, suka ɗauki wani tafarki wanda yake nasu na su kaɗai, wanda babu wanda ya taɓa gabata su bisa ga wannan tafarkin, suka yi amfani da shi. Wata rana Ali ya je same su har inda suke, ya ce wai me ke damun ku ne da ba ku zuwa a zauna a yi sulhu, a haɗe, a yi tafiya ɗaya? Kun ware, ku dubi adadinku. Wasu malamai sun ce sun kai su 6,000, wasu sun ce ma sun wuce 6,000, har zuwa 10 ma an ambata. Suka ce wallahi su ba su yadda ba, ya za a sa ɗan adam ya yi hukunci? To ai dama Ali ba don ya kariya ɗan adam yake Ali ba, kuma yake amirul mu'minina ba, yana amirul mu'minina ne domin ya kariya Qur'ani. Inil hukmu illa lillah. Suka ce babu wani ɗan adam da za a sawa su tai su zauna su yi hukunci tsakanin su yi al'umma hukunci, littafin Allah ake sa a yi hukunci. Ka gazance yaudara ko? Abincin da Ali da Mu'awiya suka haɗu a kan shi sun ɗauka wai 'yan adam ne za a sa su zauna su yi hukunci, su ba su yarda da hukuncin 'yan adam ba, hukuncin littafin Allah kaɗai suka yarda da shi. Ali ya ce a kawo littafin Allah, aka kawo littafin Allah, ya ajiye littafin Allah, ya ce ya littafin Allah ya hukunci, littafin Allah ya hukunci. Sai suka ce to ai wannan takardu ne da rubutu. Ya ce to ai su ma waɗancan mazaizan da aka sa littafin ne na Allah za su ɗauka su yi hukunci da shi, saboda shi littafin bai iya hukunci shi da karan kai ne. Ai ‘yan adam su suke ɗauka su yi aiki da shi ko? Su suke ɗauka su yi hukunci da shi. In kotu ka je ta musulunci, ai ɗan adam ne zai maka hukunci da littafin Allah. Ya ce don haka waɗancan Abu Musa al-Ash'ari da Amr bin al da Abdullahi bin Amr bin al-As, ya ce waɗancan duka za su yi amfani ne da littafin Allah su yi mana hukunci, waɗancan wakilan namu. Don haka ku jiɗo bisa ga fahimtar ku. Wannan dai bai sa sun ka jiɗo ba, har sai da daga ƙarshe dai Ali ya aika musu Abdullahi da Abbas ya je tattauna da su, wadda wannan tattauna da ɗan Abbas aka samu natija kusan rabin su suka gane cewa suna bisa ga kuskure suka dawo, wanda za mu je da aka yi tattaunawar. Sa'an nan ɗayan ɓangaren kuma wani abu ma mai amfani kuma ya faru. Malamai suka samu ayoyi da kuma hujjoji da bayanai daga bakin sahabbai daban-daban game da al'amarin da ya shafi khawarij, ayoyin da sun ka sauko don bayanin khawarij waɗanda da ba mu sani ba ko malaman sahabbai sun kai ta bayanin su, har muka samu hadisi ɗaya ɗaya har hadisi 19 daban-daban, nau'in hadisi 19 waɗanda annabi ya yi bayani akan waɗannan khawarij. Annabi ya ce al-khawarij kilabun nari, waɗannan khawarij su ne karnan wuta, ko cikin wuta su ne karnai. Za mu ji bayani yadda aka yi suka zama karnai, kuma ko a yau su ne karnai, kuma in sun mutu wuta suka yi. To wannan sha'anin na khawarij dai kun ji inda ya soma. Suka zauna inda suke zauna, yunwa ta ishe su, suka ce to ai duk musulmin da akwai duka gabaki ɗaya duk jininsu ya halatta. Suka komo suna tare hanya, su shiga gidajen mutane su ƙwace dukiyoyin mutane, su tadda ƙauye guda su kwashe dukiyoyinsu su kwaso su kawo. Ba su iya wata sana'a, zaune suke daga su ci sai su yi karatun Ƙur'ani, su yi azumi. Ta haƙiruna salatakum ma'a salatihim wa siyamakum ma'a siyamihim wa qira'atakum ma'a qira'atihim yakhrujuna min al-islami Manzo Allah ya faɗe su dai, hadisai dai ga sunan. So haka suka zauna, kuma babu wanda suke so su kashe irin musulmi. Don haka sun kashe sahabbai da yawa, sun kashe tabi'ai da yawa, sun kashe mutane nau'i daban-daban da yawa. Sun fi kowa zubar da jinin al'ummar musulmi, kuma su ne suka sababar da bulluwar Shi'a, su suka sababar da bulluwar Nawasib, suka sababar da bulluwar Murji'a da sauran aƙidodi daban-daban waɗanda suka fito na ɓata. Aka lalata tsarin musulunci, aka raba musulmi, aka mayar da addininmu ya koma ƙungiya-ƙungiya, kullu hizbin bima ladaihim farihun. Aka yi ɗaiɗaiɗai da kalmar musulunci, wanda duk al'ummar da ƙananan ba su bar zagin manya ba, ƙananan ba su bar rena manyansu ba, na yau ba su bar rena na jiya ba, to wannan al'ummar ba za ta fita cikin irin wannan rikicin ba. Ina fatar an fahimta. Da yadda Allah a dunkule dai gobe ɗin za mu je da aka ƙara da Abdullahi da Abbas da su, kuma za mu je da ƙungiyoyin ɓata ɗin suka fito da irin kashedin da annabi ya muna da hadisai na rarrabuwar al'umma da sauransu, da irin kashedin da aka yi muna, da kuma hanya wadda in ka riƙe ta ka kuɓuta, wadda ita kaɗai ce za ka riƙa ka tsira. In ba ka riƙe ta ba to kana bisa ga mummunan tafarki kuma kana bisa halaka. Yau ba za mu samu karanta tambayoyi ko guda ba, tun farko kun gaba mu karanta ba saboda mun yi lattin fara karatu. Allah ya kawo matsalar injin ya buga, kun ga sai da aka je gida ma aka ɗauko injimi na sannan aka zo da shi, shine aka kunna. Na biyu, ga ƙurewar lokaci, muna kira ga mutane ya zamanto a yi ƙoƙari mu riƙa fitowa da wuri domin a riƙa tashi da wuri. Akwai 'yan kasuwa waɗanda ke rufe shagunansu ko an kawo kuka, akwai dai ko mutane da dama masu matsala. To wani lokaci ko mun ɗan zo da wuri ɗin mukan kalli sai mu ga mutane ba su taru ba, duk da yake akwai zafi. To amma jikan su a Siddiqul Akbar bai gudun zafi. An gane? Bai gudun zafi. Sahabbai sun ratsa hamada cikin wani zafi tare da Khalid bin Walid, da kafirai suka hango tawagar sahabbai cikin wata hamada wadda an fi shekara 100 ba a ga ɗan adam ya biyo wannan gurin ba. Khalid ya zagayo da rundunar musulmi wannan wurin, kafiran ma yadda makamansu suka yi suka ruga, suka ce ga aljannu nan, ga aljannu nan. To haka aka san rundunar musulmi ba su jin zafi. Mu nan cikin masallacin wanda ya shigo ai ya sa abin da muke ciki. Ni kenan zufa sai ya kama diga har ƙasa. An fahimta? Ko da aka tashi ni kaina ai na galabaita. Amma wannan aikin da yake aikin Allah ne ba galabaita ba, ko su ma zan yi sai dai a ɗauke ni ina yin shi. Don haka don Allah a riƙa fitowa cikin lokaci. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.